Idan kuka mai da hankali a kai kuka dage, za ku samu nasara bayan juriya, kuma kuɗi zai zo muku bayan wahala. Ku yi haƙuri domin wannan, domin neman mafita. Wannan dukka nasiha ce ta rayuwar masu burjai. Domin wannan magana za mu iya cewa ya zamo nasiha.
Na'am.
Ya tashi daga fa'ida ma ya koma nasiha. Duk da dai fa'idan ne, to amma kuma nasiha ce wanda duk mai wannan burji idan ya riƙe ta zai ga fa'ida.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Su kuma masu burjin Dalwu, sabuwar rayuwa za ta fara, hikima da tunani zai yawaita a komai. Lallai ku dage da dafa'i, ku guji shakku da ba da ƙofa a raina ku.
Na'am.
Su ba sa son a raina su dama.
Gaskiya ne.
Sai masu burjin Hutu, ko kuma rahama da sauƙi suna nan tafe. Za ku samu rahama a rayuwa da sauƙi. Addu'a za ta karɓu fiye da kowa. Wato idan kuna da abu mai mahimmanci, ku roƙi Allah wannan lokacin. Lallai cikin watan April ɗin nan, ko in ce ƙarshen watan Shawwal ɗin nan duk da muke ciki, zuwa ƙarshen April ɗin nan, zuwa 21 April, lallai ku dage sosai.
Na'am.
Yawwa, yawwa, to alhamdulillah.
Na'am.
Yawwa, to lallai wannan lokaci lokaci ne mai tsada. Ya zo ƙarshen watan Shawwal a watan Musulunci.
Na'am.
Lokaci ne mafi tsada shi ma a wannan shekaran. Sai kuma ya sake zuwa kuma a kuma rana tana sharafi.
Na'am.
Kaga an samu damammaki guda biyu masu ƙarfin gaske.
Ƙwarai kuwa. Lallai kam.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya magana dangane da burjai, sannan kuma an yi magana na fa'ida. Kana mutum ya riga ya riƙe abin da aka gaya masa zai samu sauƙi a rayuwarsa, sannan kuma zai tabbatar da abin da ake gaya masa wannan ilimi ne wanda ya zo daga Ubangiji ta hannun ainihin annabawa da kuma ainihin mutanen kirki har izuwa yau. Ba za mu gushe ba ana ainihin yi wa wannan talabijin addu'a da kuma shi kanshi malam dangane da ainihin abubuwan da suke bayarwa na ilimi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan ainihin gidan talabijin mai albarka. Abubakar Hussein Arama nake cewa mu haɗu da ku a wani bidiyon. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.